Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'u darajatil wadud kashfil gummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan sirrin nan da ka gani, wannan ne yake kama namiji ya ba wa mace. Wannan ne yake kama mace ya ba wa namiji, amma na aure. Idan ka yi shi ta wani hanya ba zai taɓa ci ba. Na mace, iyayenmu mata, idan kina da mijin da baya ji, yana bin matan banza ko kuma baya cika miki alkawari, yana yi baya cika, don Allah ki nemi wanda zai rubuta miki wannan ƙafa ɗaya kawai a kan takarda. Ki sa sunan shi a sama, ki sa naki a ƙasa. A rufe bakin. Sai a nannaɗe layan ya zama ƙarami. Sai a nemi jangwala gwada, ƙadangare ne kansa. Sai a saka layan a bakin jangwala gwadan. Jangwala gwadan za a iya yanka kan ma, iyakan ake buƙata. Sai a tona rami a cikin kicin ko kuma inda ake fura wuta, ko kuma ka tona rami sai ka hura wuta a kai. Za ka ga abun mamaki. Namiji ne ma ka ce za ka aure mata, ta zo ta amince, daga baya ta yaudare ka ta bi wani. Kai kuma aure ne kake so ka aure ta, ka ɗauka ka yi. A'a, wani mutum ya maka alkawari ya ƙi ya cika, ko kuma kana bin mutum kuɗi ya ƙi ya ba ka, ka ɗauka ka masa. Ko wurin da kake, wajen da kake, naka ne, halaliyanka ne, ana so a kore ka, ko kuma kana da fili ana so a ƙwace. San duniyan nan yanzu rayuwan ya zama kama karya. Duk wanda baya alaƙa da hukuma ko kuma bai da abun hannu, kowa ba zai yi lissafin shi ba, sai da yi ta cin kuɗin amanansu. Sirrin nan ya wadatar da yardan Ubangiji. Yanda yake haka za a rubuta ƙafa ɗaya kawai. Idan kana so da bairo, in kana so da bairo ko kuma ba bairo, ko da maka ko da tawada, ƙafa ɗaya. Amma wurin da yake ɗaukan zafi ake so a saka, tona rami sai fura wuta a kai. Maigida, baran ce maka kwana 3 ko kwana 5 ba, ranar da kai ma za ka ga alama. Ai ni ne wanda zan ɗauki sirri in bayar ba tare da ka ba ni kuɗi ba, ba tare da ma na nema ina kake ba. Jiya mutum huɗu ne suka kira ni akan bayar da sirrin nan. Ya fi mutum biyar ne. Wani ya kira ni ya ce wallahi sirrikan nan da nake bayarwa ya ɗauka ya yi amfani da shi. Allah ya ba shi gida nashi na kansa. Me zai ba ni? Na ce ya bari. Shi ne ya yi ƙoƙari. Ba na so. Ni Allah ya ba ni komai a lokacinsa. Godiya nake wa Ubangiji. Wani ya kira ni ya ce ya jima yana neman ya yi aure bai samu ba, Allah ya sa ya samu. Na ce shi ya yi ƙoƙari. Haka rayuwan take.